Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin na A Kuma Yi Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Miss Flower. To yau ma har yanzu dai muna cikin wannan littafin namu mai suna Wata Uwa, wadda Ummi Khalil ta wallafa. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Umma ta sa ihu ta ce, "Wallahi ba shi bane, fatalwa ne, a wanda ya mutu baya dawowa. Alƙali, ka yi bincike a kan shi." Nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora. Alƙali ya ce, "Shin wane ne makusantan wannan bawan Allah?" Wato Alhaji Jafar yana son ya tabbatar da gaskiya. Shin Abba ne ko an haɗa baki da shi ne? Mahaifiyar Alhaji Jafar da mama matar shi da Sam'an, Sholi da Shamsiya, Shafa duk suka miƙe. Mahaifiyar Alhaji Jafar ta ce, "Ranka shi daɗe, ni ce mahaifiyar yaron nan, wa'innan kuma yaran sa ne da matarsa." Umma ganin asirinta ya toni, don haka ta fara neman yafiya a gurin Abba. Mahaifiyar Abba ta ce, "Alƙali, duk hukuncin da za ka yanke wanda ya yi daidai da wannan baiwar Allah, azzaluma ka yi mata." Sam'an ya ji takaicin kiran mahaifiyar shi da azzaluma da aka yi. Ko ba komai, uwa uwa ce, komai lalacewarta. Alƙali ya ce, "Muna buƙatar Hajiya Umma a gaban kotu." Umma ta fito, kunya duk ya kama ta, don haka ta fito simi-simi. Alƙali ya tambaye ta shin za ta iya faɗa ma kotu abin da ya sa ta sa a kashe mijinta? Umma ta ce, "Son zuciya ne, amma na yi nadama alƙali. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina son na ɗan yi wata magana kafin a yanke mun hukunci." Alƙali ya ce, "Me kike so ki ce?" Umma ta ce, "Da farko dai ina son Alhaji ya yafe min, sannan maman Safir da Safir kuma ku yafe min, na muku ba daidai ba, kuma na san ƙarshen hukuncin da za a yi min kashe ni za a yi. Don haka nake neman yafiyar ku. Safir, na zalunce ka, amma duk da haka kana mutunta ni kamar yadda kake mutunta mahaifiyarka. Sannan na janye kalmar tsinuwa da na yi akan Sam'an da Zinat, domin kuwa na san barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba. Na san idan Sam'an ya auri Zinat, ya yi babban dace da mata ta gari. Don haka Zinat, ke ma ki yafe min, ni ce silar rashin warkewarki a lokacin da Alhaji ya kai ki waje a yi miki aiki." Ta ci gaba da cewa, "Haƙiƙa maman Safir ke uwa ce ta gari, mata ta gari, amma na jima da sanin haka, amma son zuciya ya hana ni gane hakan. Sai yanzu, don haka ina ƙara roƙon ki da ki yafe mun." Shiru na ɗan wani lokaci kotun ya yi. Alƙali ya yi gyaran murya ya ɗago kai ya ce, "Haƙiƙa kin yi babban kuskure gurin son ganin kin halaka mijinki uban 'ya'yanki. Ba tare da ɓata lokaci ba kotu ta yanke miki hukuncin ɗaurin shekara 5 a gidan yari, tare da tarar kuɗi ₦500,000." Umma bata taɓa tsammani hukuncin kisa bai hau kanta ba, don haka ta ƙara gode Allah don za ta yi amfani da wannan damar wajen tuba gurin mahaliccinta. Ko da aka watse a kotu, mama ta isa wajen Abba ta rasa murna wace iri za ta yi, na mijinta za ta yi ko na ɗanta ya kuɓuta, don haka ta faro jero istighfari. Yaran Umma sai yau suka yi da na sani da Umma ta kasance mahaifiyarsu. Sai dai sun san ba a canza ma tuwo suna. Hassan daidai za su fita suka yi karo da Zinat. Tare suka zo fita, nan suka yi karo da Sholi su biyu. Kallon raini wanda ya sa ƙirjinta bugawa, Hassan ya jefa mata. Ta san tabbas Hassan bai da mutunci ko kaɗan, don haka ta sadda kanta ƙasa tana kuka. ‘Yan uwan Umma suna gani aka tisa ƙeyar Umma har Hilux ta shiga aka yi gaba da ita. Tun daga ranar Sholi ta koma wajen mama da zama.
Haka Samha da Khadija sun yi farin ciki sosai da gaskiya ta yi halinta. Shafa ta rasa bakin tuba a gurin Safir, don haka ta jirgi ta bi ta koma gidan mijinta, wanda a yanzu tana ta dana sanin auren shi. Ta san da zarar ya san mahaifiyarta bata da gaskiya, to fa gori sai wanda ya ƙaru. Samha da Khadija da Zinat sun ja Sholi jiki, dama asalin su ba su da riƙo, amma Hassan kam ai ba ranar da za su haɗu da Sholi bai goranta mata ba. Haka Sholi za ta shiga ɗaki ta ci kuka, Zinat ce ke lallashinta. Mama ce zaune a ɗaki ita da Abba suna hira bayan rabo. Abba yana ta bata labari, mama har da kukan tausayi. Abba ya ce, "Ina roƙonki da ki riƙe min Sholi, ki yi ƙoƙarin ganin tarbiyyarta ya canza daga gurɓatacciya zuwa mai kyau. Domin kuwa na san ke uwa ta gari ce, don Allah ki riƙe min ita da amana." Mama ta ce, "Insha Allah za ka yi alfahari da Sholi, ba ma ita kaɗai ba har da sauran yaran. Sannan ina roƙonka Alhaji da ka dawo da matarka, uwar 'ya'yanka." Alhaji ya ɗaura fuska ya ce, "Ban son jin wannan maganar azzalumar matar." Mama ta ce, "Haba Alhaji, me yasa za ka zama bawan da ba shi da mantuwa ne? Ya kamata a ce ka yafe ma Umma ko don 'ya'yanta ta dawo ta zauna a kansu. Alhaji, ka sani cewa muna yi ma Allah laifi kuma yana yafe mana, bare bawa mai kuskure a lamuran shi. Don Allah Alhaji ka yafe ma Umma ta da ka dawo da ita." Abba ya ce, "Shikenan, ba zan gajiya ba gurin cewa na yi dace da mata ta gari. Da a ce ke na samu a matsayin uwar 'ya'yana, da na fi kowane namiji dace a duniyar nan. Amma a yanzu ma alhamdulillah." Mama ta yi murmushi irin na manya ta ce, "Na gode da yabo, amma ina son na ji ka ce ka dawo da matarka don Allah ba don ni ba." Alhaji ya ce, "Shikenan, zan yi yadda kika ce, Allah ya miki albarka." Mama ta ce, "Alhamdulillah, a kullum zan so na dinga jin kalmar albarka daga bakinka. Domin kuwa albarkar miji a gurin matarsa yana da tasiri sosai." Abba ya ce, "Insha Allah zan kasance mai sa miki albarka a kowane lokaci." Lokaci zuwa lokaci Sam'an da su Shafa suna zuwa duba mahaifiyarsu a gidan yari. Gaba ɗaya komi nata ya canza, ba kamar Umma 'yar ƙwalisa ba. A kullum suka zo sai Umma ta yi musu nasiha akan su ji tsoron Allah, sun ga dai yadda rayuwa ta yi da ita. Haka Sholi da Shafa za su yi ta kuka, Sam'an ya yi ta lallashin sa har su tafi. Yau ma kamar kullum Mama ta sa Alhaji a gaba tana roƙon shi akan ya yi haƙuri ya je gidan yari, ya sanar ma Umma ya maida ta. Abba ya ce, "Haba, so nawa zan ce miki na mayar da ita, amma kin takura sai na je na sanar mata." Mama ta ce, "Ni dai roƙonka nake yi, Abban Sam'an, ka je ka sanar mata, hakan zai rage mata raɗaɗi a cikin zuciyarta." Duk wannan da maganar da mama take yi, Sam'an da Safir suna jin su. Sam'an har da hawaye yau ya ƙara tabbatarwa mama mutuniyar arziki ce, wadda da wuya a samu ta biyunta a wannan lokaci. Safir ya rungume shi ya ce, "Ɗan uwana, ka yi haƙuri ka daina kuka. A rayuwa ba komai bace, haba sai ka ce ba ka san mama ba." Sam'an ya ce, "Ka duba ka gani duk abin da Umma ta yi ma mama, amma bai hana ta roƙi Abba ya maida Umma ɗakinta ba. Gaskiya mama ta cika 'yar aljanna." Kamar daga sama Sholi ta ce, "Yaya Sam'an, ko sati ba a yi ba mama ta takura Abba ya maida Umma. Sai dai Abba ya haƙi, sai da ta takura mishi ya mayar da ita. Wallahi irin su mama samun su yana da wahala." Hassan da Hussein suna sallama babu wanda ya amsa musu don hira suke yi sai Sholi, wadda tunda suka yi ido huɗu da Hassan ya dalla mata harara, wadda Safir ya kula da hakan. Sai da ya bari sun shiga ɗaki Safir ya bi bayan shi ya same shi. Hassan ya ce, "Yaya, lafiya ko sallama babu?"
Safir ya ce, "O ya haƙuri, am dan Allah Hassan, me yasa kake yi ma wannan yarinyar irin wannan wulaƙancin ne? Kar ka manta abin da ya faru ya riga ya faru, daga ita har mahaifiyarsu sun yi nadama. Mai zai hana ka yafe musu kamar da komai ba komai ba?" Hassan ya ce, "Yaya, na yi iya bakin ƙoƙarina don in cire damuwar mutanen nan a raina, amma na kasa." Safir ya ce, "To ni dai abin da zan ce nake so in faɗa maka shine ba kyau riƙo, ka daina yi ma yarinyar nan haka." Safir ya ce, "Fatan dai ka ji ni ko?" Hassan ya ce, "Shikenan, ba damuwa yayanmu, yadda ka ce haka za a yi." Tun daga ranar Hassan ya rage mata cin fuska. Mama da kanta ta raka Abba har gidan yari don ya sanar da Umma cewa ya mayar da ita. Ko da Umma ta ji an ce Abba ya zo, ganin ta ba ƙaramin murna ta yi ba. Bata sake tsinkewa ba sai da ta ji an ce da mama suka zo. Ba yadda mama bata yi ba, Abba ya buɗe baki ya ce ya mayar da Umma, amma ya ƙi. Ƙarshe dai mama ce ta sanar da ita. Umma tana kuka ta ce, "Na gode Hajiya Halima da kika sa mijina ya dawo da ni a matsayin matar shi. Haƙiƙa kin cika uwa wacce kowane namiji zai yi alfahari da ita. Ina ƙara roƙon ki da ki yafe min." Mama ta ce, "Ni kam na yafe miki, ai ɗan adam ajizi ne. Allah ma muna yi mishi laifi ya yafe mu, bare mu ‘'yan adam." Umma ta ce haka ne. Ta ce, "Alhaji, don Allah ka buɗe baki ka ce min ka yafe min ko don na samu kwanciyar hankali." Abba ko kula ta bai yi ba. Mama tana hawaye ta ce, "Haba Alhaji, ba za ka yi tawakkali ba?" Umma ta ce, "Kar ki ga laifin shi, na cancanci hukuncin da ya fi haka a wurin Alhaji." Mama ta dafa kafaɗar Umma ta ce, "Insha Allah komai zai koma daidai." Umma ta ce, "Allah ya sa." Mama ta ce, "Alhaji, ka yi ma girman Allah ka yi ma wannan baiwar Allah magana." Abba ya ce, "Na yafe miki, tashi mu tafi." Umma ta yi ta godiya sosai, ta runguma mama tana kuka ta ce, "Haƙiƙa ke ba kishiya ba ce, ke ‘'yar uwa ce." Mama ta ce, "Kar ki damu, mun zama ɗaya." Bayan wata 6, Khadija tana zaune da cikinta na wata 3, tana shan fresh milk. Sam'an wanda ke zumuɗin aurensu da Zinat, dan ya riga da ya gama komi, jira kawai yake yi a ɗaura auren Zinat ta zama matar shi. Sai dai abin da bai sani ba shine ba dan tana son shi ba ne za ta aure shi, sai dan an riga an yi mata alƙawari da shi tun tana yarinya. Dan tun a lokacin da ake shari'ar Yaya Safir ‘'yan uwansu na Maiduguri, yaron ƙanin Baba Madu ya nuna yana son ta, don haka ita ma ta kamu da son shi. Duk wannan soyayyar da Zinat da Sadiq suke yi, Mama bata sani ba, sai dai ta lura da yanayin wayar da take yawan yi, amma duk da zatonta da Sam'an suke waya. An sa bikin Zinat da Sam'an nan da wata 1 mai zuwa. Zinat ta shiga damuwa, duk ta rame. Mama ta tambaye ta dalilin ramar ta, amma ta ce ba komai. Ko da Sadiq ya ji labarin auren Zinat, hankalin shi ba ƙaramin tashi yayi ba. Don haka da kanshi ya zo garin Bauchi, yadda ya ga Zinat hakan ya tabbatar mishi da tana son shi. Sai dai ba za ta iya saɓa maganar iyayenta ba ne shi yasa. Ganin Sadiq, mama ta ce, "Yawwa, alhamdulillah, kaga wataƙila ko Zinat ta ce za ta faɗa maka damuwarta don gaba ɗaya tun da aka sa kwanakin aurenta duk ta rame, ban san ko auren ne ba ta so ba." Sadiq cikin nuna damuwa ya ce, "Mama, wallahi Zinat ba ta son auren, ta faɗa min a kwanakin baya. Tana son Sam'an, amma lokaci guda ta ji ba ta son shi. Ba wai kwata-kwata ba ne ba ta son shi, kawai da aure ne ba ta son shi. Ita a yanzu tana yi mishi kallon yaya ne kamar Safir." Mama ta ce, "Ban gane ba Sadiq." Ya ce, "Mama, gaskiya fa ni Zinat take so, kuma ni ma ina son ta. Sai dai gaba ɗayan mu babu yadda muka iya ne, dole mu haƙura da juna." Mama ta ce, "Ka tabbatar da maganar da kake faɗa min gaskiya ne?" Sadiq ya ce, "A kira Zinat a tambaye ta ki ji." Mama ta kira Zinat ta ce, "Shin da gaske ne kina son Sadiq?" Zinat ta yi shiru ta kasa magana, sai hawaye kawai ke kwarara a idanunta. Mama ta ce, "Zinat, ki kalle ni da kyau ki faɗa min gaskiya, kar ki ɓoye min cikinki."
Ki ɗauke ni tamkar ƙawarki kuma aminiyarki wacce za ki iya faɗa ma sirrinki. Zinat ta share hawayenta ta ce, Mama, ƙaddara ta riga fata, a da baya na so Yaya Sam'an har cikin zuciya, amma yanzu ina mishi kallon ɗan uwa kamar wanda muka fito ciki ɗaya. Sai dai babu yanda zan yi, dole na haƙura na bi umarnin Abba. Ko ba komi Abba ya so mu, ya ƙaunace mu a lokacin da muke neman taimako. Don haka mama, dole zan yi biyayya ga Abba na auri Yaya Sam'an. Amma a zuciyata yanzu haka na fi son Yaya Sadiq, amma shi ma na san zai yi min uzuri. Mama ta ce, shikenan Zinat, na ji uzurinki, don haka zan ci gaba da taya ku da addu'a. Allah ya zaɓa muku abin da ya fi alheri. Suka amsa da amin. Ƙarfe 2 dare mama ta tashi tana gabatar da nafila. Har ta idar tana ta faman zubo addu'a na neman zaɓin Allah dangane da lamarin Zinat. Ko da ta idar, Abba yana kallon ta, don haka ya tashi ya zauna ya kira sunanta na asali, wato Halima. Mama ta amsa, Alhaji lafiya? Abba ya ce, na ji dukkan abin da kuka tattauna da rana, shin me yasa kika cika zurfin ciki ne? Me yasa kike son faranta ma Sam'an akan abin da yarinyar da kika haifa a cikin ki? Duk abin da kuka faɗa duk na ji, don haka insha Allah Zinat za ta auri wanda take so. Ko ba komai sai a ƙara ƙulla zumunci, don haka na ɗauke maganar auren Sam'an da Zinat. Na dawo da shi kan Sadiq, kuma insha Allah ni ne zan yi komi. Shi kuma Sam'an zan nema mishi, na yi mishi bayani, don haka na san kin ba shi tarbiyya mai kyau, na san zai amince kuma zai fahimce ni. Mama ta ce, Alhaji kar ka yi haka. Sam'an ba zai ji daɗin hukuncin da ka yanke ba. Abba ya ce, zan mishi magana ne ta yadda zai fahimta, don haka kawai ki taya ni da addu'a. Na san Sam'an yana son Zinat, don haka dole ya yi haƙuri, ita ma a bata nata haƙƙin. Da safe Abba ya kira Sam'an a waya ya zo ya same shi har gida. Ko da ya zo bai samu ganin Zinat ba, don haka Abba ya sanar mishi halin da ake ciki da kalamai masu sanyaya zuciya. Alhamdulillah Sam'an ya fahimci Abba, don haka ya ce, Abba insha Allah zan taya Zinat da addu'a. Allah ya sa wannan hukuncin ya zama alkhairi, sannan ko ba komi zumuncin da ya lalace zai gyaru, don haka ina yi mata fatan alheri. To masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.